To abin da za ka yi da farko shine za ka shiga cikin application ɗinka kamar haka, wanda dama already ka riga ka yi register. Idan kuma baka yi register ba, za ka je ka yi register. Za ka je Play Store ka saka Alpha Network, sannan kuma za mu ajiye muku invitation. To sai ka taɓa go to exchange ɗin nan. Da zarar ka shiga cikin application ɗin, kana taɓa go to exchange ɗin nan, zai nuno maka browser ɗin da kake amfani da su, sai ka zaɓi guda ɗaya. To mu kamar yadda kuke gani mun yi amfani da Chrome, sai ka taɓa. To kana shiga zai kawo ka nan wajen, sai ka taɓa allow cookies ɗin nan. Da zarar ka taɓa allow cookies, gashi kamar yadda kuke gani a haka, za ga ya nuno maka wani wuri kamar haka. Za ga an sa buy and sell. So idan siya za ka yi, za ka taɓa buy, idan kuma siyarwa ka yi, ka taɓa sell. Sannan kuma sai ka taɓa sign in ɗin nan daga sama, tunda ba mu yi sign in na ita wannan exchanger ɗin ba. To gashi nan sun ce ma sign in key. To abin da yake suke nufi a nan shine za ka koma cikin application ɗinka, akwai wani wuri kamar yadda kuke gani. In ka karanta bayanan yadda ya kamata, gashi nan za ga abin da suke nufi, za a gane. Sai ka koma cikin application ɗinka, ka yi minimizing daga cikin browser ɗinka kamar haka. In ka da application, sai ka taɓa wajen alamar mutum ɗin nan. So za ga an sa sign in with Alpha. So sai ka taɓa wannan keys manager ɗin. Da zarar ka taɓa keys manager, zai nuno maka kamar haka. To abin da za ka yi shine sai ka yi copy ɗin su. Suna so ka yi generating ɗin key, sai ka yi copy ɗinsa kamar yadda kuke gani. Ga copy nan an sa daga sama, za ga alamar plus. To sai ka taɓa wajen. To kun gani, gashi nan mun yi copy ɗin wannan. To sai ka taɓa cancel ɗin nan. Da zarar ka taɓa cancel, sai ka yi minimizing, sai ka dawo, sai ka taɓa sign in key ɗin nan kamar yadda gashi nan. To sai ka yi pasting ɗin key ɗin a wajen wanda ka, sai kuma ka taɓa sign in. Za ga yana nuno maka haka, ya nema haka. To gashi nan ya nuno maka exchanger ɗinka, ka yi sign in ta cikin exchanger. Ga balance ɗinmu nan za ku gani, ga withdraw, sannan kuma in ka yi ƙasa ga buy, sannan kuma ga sell. Sannan kuma abin da za ka yi shine dole sai ka yi connecting ɗinta da wallet, ko Trust Wallet haka, ko kuma wata wallet ɗin da kake amfani da ita. To gashi nan kun gani, in ka yi ƙasa za a ga gashi nan duk abin da ita wannan exchanger ɗin take ɗauke da ita. Kimanin mutum 31,000, kun gani gashi nan, su ne suka yi saka oda za su sai da wannan Alpha coin ɗin nasu, yayin da a ƙasa kuma za a ga mutum 1,000 su ne za su siya a daidai lokacin da muke ciki a yanzu. Sannan kuma daga ƙasa za a ga ga wayanda suka yi investors nan, mutum 980, 989. So wannan shine. Ga market trading volume ɗinsa nan, za ku ga yana da trading volume da miliyan 223. Sannan kuma ga circulating supply ɗinsa miliyan 372. Ga total supply. To a yanzu dai total supply yana zagayawa kamar yadda muka gaya muku, guda miliyan 500 ne za a yi mining a cikin application ɗin gaba ɗaya. So idan aka gama mining ɗin, ba za a ƙara yin wani mining ba. So saboda haka yanzu za ka iya yin ƙoƙari kai ma ka je ka fara mining. To a nan wajen gashi nan, idan za ka siya, za ka iya saka yanzu adadin wanda za ka siya a nan wajen. In siyarwa za ka yi kai, sai ka taɓa sell haka. Gashi nan mun saka guda 500, mun taɓa sell. To gashi nan ya nuno mana cewa your sell order has been saved. Saboda haka yanzu za mu tsaya har lokacin da suka siyan mana. Gashi nan kun gani a nan wajen, gashi nan mun yi order. To amma abu yana da kyau a nan wajen ka gane cewa sai ka yi connecting ɗin wallet ɗinka kafin ma ka taɓa sell ɗin. Kun ga ga wallet nan da yawa. To mun taɓa Trust Wallet, za mu yi connecting da Trust Wallet ɗin mu. So gashi nan yana yin connecting kamar yadda kuke gani. Zai nuno maka Trust Wallet ɗinka kamar haka. So sai ka taɓa connect. So da zarar ka taɓa connect, za ga wajen connect wallet ɗin nan. To kun gani yanzu ya sun cire, gashi nan, sai kawai iya add fund da kuma withdraw. Sannan ga total ɗin wanda muke da shi guda 4,000 da wani abu, bayan mun saka oda wanda muna so mu sai da guda 500 kamar yadda kuke gani a nan wajen. To idan an siyan ma a wajen sold ɗin nan, daga ƙasa za ga sun sa amount ɗin da suka siyar maka. Duk lokacin da ka zo za ga suna siyan ma a hankali a hankali, suna siyan maka da amount, suna siyan ma da wani kaso daga cikin wanda ka siyar, wanda ka saka oda. So yawan mutanen gaskiya da suke siyarwa shine yasa za ku ga ana samun delay wajen executing ɗin order ɗin, ya zama na cewa an siyan ma da su gaba ɗaya. Kuma kamar yadda kuka gani, wannan shine farko na wannan exchanger ɗin. Nan gaba za su gyara abubuwa, su yi advance ɗin su.
Idan kuma za ka yi siya, za ka taɓa top up ɗin nan, za ka je za ka iya yin deposit kai ma ka siyi wannan Alpha ɗin a yanzu idan ba ka so ka yi mining. So wannan shine yadda za ka je ka yi shi wannan, ka sai da coin ɗinka da kai mining a cikin Alpha Network ko kuma ka siyar. To baya ga haka kuma, kamar dai da muka gaya muku, har yanzu kana da dama da za ka iya zuwa ka yi mining, domin a yanzu haka guda waɗanda aka yi mining, kun ga gashi ga farashin Alpha ɗin nan ma daga nan ƙasa, wani Alpha yana kaiwa 0.29. To kuma gaskiya nan gaba zai iya ƙara yin ƙasa sosai. To yana da kyau dai ka yi ƙoƙari ka je ka fara mining, saboda kwata-kwata total supply ɗin Alpha ɗin nan kun ga guda miliyan 500 ne, kuma yanzu haka an yi mining ɗin kimanin guda miliyan 370 da wani abu. Waɗanda suka rage saura bai fi miliyan 120 ba da biyar yanzu haka a halin da ake ciki. So kai ma ka yi ƙoƙari ka je ka buɗe account. Za mu ajiye muku invitation code da insha Allahu a nan za ku gani, za ku je ku ɗauko a cikin Play Store, ko kuma za mu ajiye muku link yadda za ku je ku fara ɗauko shi ku fara yin mining. Kun ga yanzu iri guda 500 ɗin nan a halin yanzu value ɗinsa ya kai dala 148, waɗannan waɗanda na sa guda 500. To yanayin yadda farashin yake caccanjawa, yanayin yadda za su siyan ma, idan ya yo ƙasa wannan ɗinka zai yi ƙasa farashin da za ka siya, in yayi sama ma haka zai yi, wannan ɗinka zai yi sama farashin ka. To kun gani gashi nan, in muka da cikin application, guda miliyan 172 da wani abu, kun ga gashi nan an yi mining ɗinsu, saura wayanda suka rage 127. To yanzu yadda nake yi muku magana a wannan lokacin ma saura miliyan 125, saboda bidiyon ya ɗan samu tsaiko ban ɗora shi da wuri ba. To wannan shine yadda za ka iya zuwa kai ma ka fara mining ɗinsa. Mun gode da kasancewa tare da kai da mu. Ku jira mu domin samun wani update insha Allah. Mun gode, sai an jima.